To jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. A Nijar ana zaman makoki na kwana 3 don jimamin mutuwa kusan mutane 60 a yankin Tilaberi waɗanda 'yan bindiga suka hallaka. A Australia kuma za mu ga wata mata da ke yin takunkumin musamman domin masu rawani 'yan Sikh da masu sa hijabi don yaƙi da corona. A Nijar an soma zama makoki na kwana 3 bayan 'yan bindiga sun hallaka mutane 58 a wasu hare-hare biyu kusa da iyaka da Mali. A cewa mazauna yankin na Tilaberi, maharan sun farwa motocin da ke ɗauke da mutanen waɗanda suka je cin kasuwanni ran Litinin. A watan Janairu ma an hallaka mutane fiye da 100 a wani hari a yankin na Tilaberi. Jama'a a ƙasar na ta bayyana alhininsu.
Ni biske da zance na ra'ayi na dangance da wanga matsaloli da sun ka samu, ina fata waɗanda ya zaminta sun ka rasu, Allah Ubangiji ya sa ya musu makoma mai kyau. Mu da adda saura mu ma Allah ya sa mu cika imani. Amma dangance da wanga abu, kama haɗin kan da nika bara na uwa da ƙarhina da gudunmawa ta, muna fata waɗanga 'yan ta'adda Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen su. Duk wani wanda ya zaminta zai kawo wani tashin hankali ƙasa ga tamu, Allah Ubangiji ya kwada mu da shi dabara. Duk wani wanda ya zaminta zai zo da alheri wannan ƙasa tamu, muna marhaba da shi.
Gaskiya muna tir da Allah wadan da wannan hari da aka yi a jihar Tilaberi, kusan mutum 60 da suka zan babu. Ubangiji Allah ya ji kansu kuma ya sa kwanciya futa a gare su. Gaskiya muna roƙon gwamnati da jami'an tsaro su ɗaukan muna mataki cikin wannan harin gada aka kai. Kenan wannan 'yan jami'an tsaro da gwamnati idan suka ɗauki ƙaƙarar hujja da su da mutanen 'yan caji da sojan caji da an ka zaka akka da za su ba na Nijar tallafi, kenan muna so su ka ƙarshen ta'addanci a nan ƙasa mu ta Nijar.
Gaskiya wannan abun tir da Allah wadai ne a wayannan lokuta a ce kamar an zo an ka hari na ta'addanci har sama da mutum 50 sun rasa rayukansu. Abu ne wanda a matsayinmu na ɗan ƙasa koko na 'yan ƙasa muna nuna rashin jin daɗinmu ga irin waɗannan al'amurra. Sannan kuma jami'an tsaro na ƙasar Chadi da a hali yanzu an ce an tura su domin su kama wa jami'an tsaro na ƙasarmu domin su murƙushe masu ikirarin jihadi na ta'addanci. Muna fatan Allah shi taimake su ya ba su ƙarfin gwiwa na su murƙushe dukkan waɗannan 'yan ta'adda. Sannan kuma waɗanda suka rasu Allah shi ji kansu, Allah ya sa aljanna ce makoma. Kuma duk inda 'yan ƙasa suke ya kamata su nuna rashin jin daɗin su akan irin waɗannan hare-hare na ta'addanci.
To ko me ke janyo irin waɗannan har-haren na ta'addanci, me kuma ya kamata a yi? Mun tuntuɓi Farfesa Ado Muhammad, shugaban jami'ar Tawa.
Yau shekara 10 jamhuriyar Nijar take ta yaƙi da wannan 'yan ta'adda. In ana so a ci nasara ga wannan ta'addanci, sai an yi abubuwa kamar haka. Na farko, sai an laƙanci salon ta'addanci. In ba a san salon ta'addancin ba, ba za a ci nasara bisa gare shi ba. Na biyu, sai an mallaki bayanai na sirri. Duk minti 5 in wani ɗan ta'adda ya motsa, ko bisa jaki, ko bisa raƙumi, ko bisa doki, ko bisa babur, nan da nan nan da nan bayanai na sirri su nuna ai ga nan ya tashi daga nan ne za ya zuwa wuri kaza, nan da minti 5 za ya kaiwa wuri kaza. Na gaba, sai an yi gagarumin haɗin kai na ƙasa da a mai da komi ƙauye, komi ƙauye a haɗa kai a yaƙi wannan ta'addanci. Ba ka yin sana'a in babu kwanciyar hankali, ba ka iya yin kasuwanci in babu kwanciyar hankali, ba ka iya noma da kiwo in babu kwanciyar hankali. Abu na huɗu, sai an gama yaƙin ta'addancin nan da al'umma.
A sa al'umma ciki, al'umma su shiga ciki. Sa'an nan abu na biyar, in ana son ai maganin ta'addancin nan cikin wannan yanki na Sahel, sai an yaƙi talauci, a yaƙi fatara, a yaƙi ƙuncin rayuwa, a yaƙi jahilci da sauransu.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotu a Italiya ta wanke kamfanonin man Royal Dutch Shell da Eni daga zarge-zargen cin hanci da rashawa dangane da cinikin wata rijiyar mai a Najeriya. Kotun ta ce babu wata tuhumar da kamfanonin da kuma wasu shugabanni na da da na yanzu za su amsa. Wani kakakin gwamnatin Najeriya ya bayyana takaicinsa game da hukuncin. Shugaban Tunisia Kais Saied yana ziyara Libya don kawo goyon baya ga gwamnatin wucin gadin da aka rantsar ran Litinin. Ita ce ziyarar farko da wani shugaban Tunisiyar ya kai Libya tun 2012. A bara a Tunisiyar aka yi shawarwarin da suka taimaka wajen cimma maslaha a fagen siyasa a baya-bayan nan. A lokacin da cutar corona ta kunno kai, wata mai ɗinkin tufahin mata a ƙasar Australia ta soma ɗinka takunkumin rufe huska kyauta domin jama'a a birnin Melbourne. To amma ganin yadda mai gidanta yake ta fama da takunkumin da zai rufe rawaninsa, wannan ya sa ta ƙirƙiro da wata dabara wadda ta taimaka wa ɗimbin jama'a kuma. Ga rahoton Aminu Abdulkadir.
Ta yaya za ka iya sa takunkumi idan ba za ka iya ɗauro shi ta kunne ba?
Na yi ɗinke-ɗinke da zane-zane barkatai na tufahin mata, to amma ban taɓa yin wani abu mai kama da wannan ba.
Manmeet Kaur na ɗinka tufafin mata a birnin Melbourne na Australia. A bara ta soma ɗinka takunkumi kyauta domin al'ummomin wurin. To amma sai ta fahimci cewa ba kowa ne zai iya sa takunkumin da aka saba gani ba.
Mai gidana na yin rawani idan zai je aiki, kuma yana da dogon gemu. Don haka ne na ƙirƙiro wannan takunkumin mai dogayen igiyoyi biyu da za a iya ja, sannan na ɗan ƙara girman takunkumin ta yadda zai rufe dukan gemun.
Mutane sun ga alfanun takunkumin saboda dalilai iri-iri.
Mun ci sa'a muna iya yin takunkumin domin waɗannan mutanen da kuma masu sa na'urar ƙara ji a kunne, sannan masu sa hijabi da masu dogon gemu da kuma tsofaffin da ke jin zafi a bayan kunne yayin da suka sa takunkumi. Don haka tun watan Maris ɗin bara jama'a ke ta neman wannan takunkumin, musamman al'ummar mu ta mabiya Sikh suna farin ciki kan yadda suke iya ɗaura wani abu a saman rawaninsu. Tun farko suna ɗaura ƙyalle ne ta baya. Masu sa hijabi ma haka suke yi a da, to amma a yanzu suna jin daɗi sosai saboda mun bullo da wannan sabon abin da za su iya amfani da shi wanda zai iya kare su.
Manmeet da iyalinta sun ɗinka takunkumi kimanin 10,000. Duk da cewa yaduddukan na ƙara tsada saboda rashin samun su akai-akai, har yanzu suna ba duk mai buƙata takunkumi biyu.
A da ina samarwa ne a Melbourne kawai, to amma a yanzu mutanen Sydney da Canberra da Brisbane duk suna buƙatar takunkumin.
Manmeet ta fuskanci koma baya a sana'arta ta ɗinka tufafin mata saboda corona, amma ta gode Allah kan yadda take ci gaba da aiki da taimakawa sauran jama'a.
Mun soma ne da nihin ɗan taimakawa al'umma. Mun kwashe shekara 14 a wannan ƙasa. Na samu alheri sosai a ƙasar nan. Ina mai matuƙar farin cikin yadda nake iya taimakawa mutane na 'yan Australia. Wataƙila a wannan lokacin idan da ba na yin komi, to da na shiga tsananin damuwa. Ina alfahari da yadda na iya yin wani abu domin mutane na.
Like for my people.
Ta fagen wasanni kuma, ana ci gaba da gasar Champions League. Mai riƙe da kofin Bayern Munich na karɓi bakuncin Lazio wadda ta doki da ci 4-1 a matakin farko. A halin da ake ciki babu wanda ya ci ƙwallo. Chelsea kuma tana wasa a gida tare da Atletico Madrid wadda ta lallasa da ci 1-0 a matakin farkon. A halin da yanzu ake ciki ba wanda ya ci ƙwallo. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku kuma iya muhawara akan dukan labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi wato BBC Hausa Facebook. To amma yanzu Aishatu Musa ke ca sai an ku daga nan BBC London.